Nake jawo hankalin musamman malamai. Muna ganin ana kai su jihohi, ana shigo da su Abuja, ana cinikinsu, ana biyan su kuɗi miliyoyi. Yanzu malami ɗaya sai a saye shi miliyan 1000, miliyan 600, miliyan ɗari kaza. Tun da aka yi, na gani a takarda, gwamnatin Kano ta sami tiriliyan 1 da biliyan 110 a ɗan wannan lokacin, a shekara ɗaya. Tiriliyan gwamnatin Kano, na gani a cikin social media. Ko ba su ce ba haka ba ne, an ce ma buga aka yi, na ga tebul.
Amma to baka gamsu da tsarin da ake tafiyar da shi na Kano First ba da su waɗannan kuɗaɗe?
Ai su ne Kano First, su da suke wannan. Me Kano First? Shiri me kawai ana kowa yana yin shashanci. Ba tsohon gwamna ba, ba tsohon minista ba, ba tsohon four star janar a nan hanyar nan ta Keffi ya dawo daga gona an kashe shi. Bade four star janar ne, an kashe shi a motarsa. Na gani na yi mamaki ma da shi Abdulaziz ɗin ya karɓa, tun da ni a gurina mutumin kirki ne. A ce ya karɓi, yanzu shi zai wuce, ba wai daga wani jiha yake ba, daga Zamfara ba. Ƙarewar rashin tsaro kenan. Kullum kwanan duniya ka buɗe rediyo ko talabijin ko social media, sai ka ga mutum 70, 80, 90, 100 ko an kashe, ko an kama, ko an yi kaza.
To masu bibiyar Kano Live 24, yau cikin yardar Allah muna tare da ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar NDC. Yayin da aka fara yaƙin neman zaɓe, za mu tattauna da shi domin jin irin shirye-shiryen da jam'iyyar NDC take yi a wannan kakar zaɓe da ake tunkara na shekarar 2027. Ina nufin Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ranka ya daɗe, muna ma barka da yamma, sannu da ƙoƙari.
Jama'a, assalamu alaikum.
To gashi an fara yaƙin neman zaɓe a hukumance. Wane irin tanadi jam'iyyar NDC ta yi na shiga yaƙin neman zaɓe?
Na farko ina yi muku barka da zuwa, kuma ina so in gode wa dukkanin al'ummarmu na jihar Kano da kuma na Najeriya gabaki ɗaya da masoyanmu wanda suke wajen Najeriya, ƙasashen duniya daban-daban, wanda suke ba mu gudunmawa, suke biyan dukkanin abubuwan da ya kamata domin samun nasarar tafiyarmu, tafiya ta Kwankwasiyya, da tafiyarmu ta OK, da jam'iyyarmu ta NDC. NDC muna godiya ga Allah domin ita ce 'yar autar jam'iyyu a Najeriya. Ƙarshen shekarar da ya wuce a Disamba, ƙarshen watan 12 aka yi mata, aka ba da kotu, wato hukunci daga kotu na cewa a yi mata rijista. Kuma a cikin wannan shekarar aka fara kakkafa duka structure da muke da su a jihohi, a ƙananan hukumomi da ward, wanda alhamdulillahi duk an gama wannan, an zo harkar zaɓe na cikin gida, an yi su, an gama, an kammala duka, an miƙa wa jam'iyya. Jam'iyya kuma ta miƙa sunaye na shugaban ƙasa da nawa mataimakinsa da dukkanin sanatoci da House of Reps, duka an aika, kuma har ma lokacin canji ya zo an kammala. Haka kuma zaɓe na jiha, na gwamna da 'yan majalisa da mataimakin gwamna, duka an yi an kammala. Kuma ga shi mu da muke da zaɓe na ƙasa, da mu da 'yan National Assembly, dukkaninmu mun samu dama na mu tafi mu je mu yi campaign. Yanzu a cikin lokacin campaign ake.
To.
Kuma su wanda suke na jiha su ma an kusan gama canji.
An gama su ma za a ba su dama su tafi su yi kamfen. Kuma alhamdulillahi, a nan nake gode muku ku 'yan jarida. Mafiya yawan ku 'yan kawo canji ne. Duk da dai ba a rasa 'yan jari hujja kaɗan a ciki ba. Wanda kuma dama taro irin wannan ya saboda yawan ku dole a sami irin waɗannan masu tunanin a tafi duk ci gaba da abin da ake fama da shi a halin yanzu. Muna gode wa Allah, musamman muna gode wa 'yan social media ɗinmu, wasu a nan ƙasar, waɗansu a ƙasashen duniya, mafi yawansu matasa. Domin wannan aikin na matasa ne. Matasa su ne wanda ake cewa yara manyan gobe, kuma hanyar goben ta yi kyau dama shine a samu mutane gogaggu su tsaya su jajirce su kawo canji. Kuma canji muna ganin in Allah ya yarda ya zo, gashi muna kallonsa.
To ta yaya za ka auna shigarka jam'iyyar NDC da kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC Peter Obi daga lokacin karɓuwarta a gurin al'umma?
To yanzu idan ka duba, maganar gaskiya shi ita ce, ita dai APC ta kai ƙololuwa, ta kai ina zaton da wahala ka samu wani mai hankali da zai shige ta yanzu. Ta kai matsayin wanda yake 'yan kashi muraban ma da suka cika ta yanzu faɗace-faɗace suke yi. Duk da suna da gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da za su iya tsawatarwa, amma ka san sau da yawa inda ake kama ɓarayi shine a gurin rabo. In an je an ɗauka, inda za a je a raba ma matsala ne. Wannan ya sa jihohi da yawa yanzu a Najeriya ana ta faɗa irin na cikin gida, duk na son zuciya, dama kuma son zuciya ita ta haɗa su guri ɗaya. Kuma alhamdulillahi yanzu talaka a duk inda yake a ƙasar nan ya fahimci cewar wannan mutane suna da matsala, domin sun kasa shawo kan harkokin tsaro, sun kasa yin duk wani abu da zai taimaka a samu ilimi, sun kasa yin duk wani abu da matasanmu za su samu aikin yi. Duk wannan abubuwa ya zama babban matsala yanzu a wannan ƙasa, kuma su kansu sun yanke wa kansu hukunci cewa ba za su iya ba. Ba ma sa yin maganar gyara. Maganar da suke kawai shine a zo a zaɓe su, ko ka ji suna za su ƙwaci zaɓe da sauransu. Amma alhamdulillahi, aikin da matasa suka yi a Osun ya nuna cewar in ɗan Najeriya matasa za su tsaya su kare ƙuri'a, su sa ƙuri'a su kare ta, to ko shakka babu INEC da duk jami'an tsaro ko sun kai dubu nawa, ba wani abin da za su iya, domin mun gani a Osun, ko ma ni na sani su kansu jami'an tsaron sun fi kowa damuwa a cikin zuciyarsu, amma saboda yanayin irin aikinsu sun sha, sun ja bakinsu sun yi shiru. Amma da sun ga alawus za ka ga irin taimakon da za su ba 'yan kawo canji a wannan ƙasar.
Ana ganin kamar jam'iyyar NDC ba ta karaɗe Najeriya ba, kamar wasu jihohin ma ba ta da 'yan takarkarin gwamna. Me za ka iya cewa?
Ina so in sanar da kai cewa a yau ɗin nan babu wata mazaɓa tun daga State Assembly har House of Reps har Senate har gwamnoni da mataimakansu har shugaban ƙasa da mataimakinsa, ni kenan, babu inda bamu da ɗan takara a Najeriya, ko ina da ina. Dama shine ai lokacin da aka zo, saboda mu mun zo daga ƙarshe, kuma wasu dalilai sun sa musamman shiganmu ADC da muka tashi fita, wasu magoya bayan namu ba su fito ba. Saboda haka lokaci ya ƙure, muka sa abin da ake cewa placeholders, masu riƙe guri. To a wannan tsakanin ne yanzu an gama shigar da duka na National Assembly da President da sauransu, an gama wannan canje-canjen. Yanzu ana nan kuma za a shigar da na jihohi, gwamnoni kenan da 'yan majalisa. Saboda haka babu wani gurbi a sani na, kuma musamman ma nan a arewa, ni ne na yi aikin gabaki ɗaya. Ni ne na zauna da kowace jiha, muka bi constituency by constituency, Muka tabbatar da cewa kowane gurbi yanzu ya samu guri. Ba wanda yake da wannan place holder ɗin wanda muka sa a ciki, mun samu wani wanda ya fi shi mun sa a gurin. Saboda haka wannan tsari namu sai mu ce alhamdulillah.
Jam'iyyar APC tana da 'yan gwamnoni sama da 30. Ya jam'iyyar NDC da ba ta da gwamna za ta tunkare ta, musamman a kakar zaɓe mai zuwa?
To, yayin da gwamnoni su ne cin zaɓe, ai da yanzu APC suna nan suna bikin cin zaɓe. Ai su kansu sun san ba haka ba ne. Kuma mutane mantuwa ne da su. Ai ni kaina ina gwamna a shekara ta 2003, zaɓe na na shiga second term, lokaci na biyu, ai na faɗi zaɓe a Kano. Kuma wannan lokacin muna da shugaban ƙasa ga ni a Kano, muna da ciyamomi, muna da kowa, muka faɗi. Me yasa muka faɗi? Wani guguwa ta taso ta Buhari a wannan lokacin. Aka zo aka sa Malam Shekarau, wanda ba ma shi ya ci firamare ba, Ibrahim Little ya ci firamare, ba ma wanda ya san shi, amma kowa ya zo sai ya zube wa Buhari ƙuri'a. Saboda haka ya zo ya ci zaɓe, bai sa rai ba, shi da kansa ya ce ba shi da ko kwabo. Haka aka zo aka yi, na jin bacci ma yake, aka ce ya ci zaɓe. To kaga wannan irin ta ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, 10 ba. Duka mun ga irin waɗannan a Najeriya. Haka shugaban ƙasa kafin 2015 sai ka ce ba yadda za a yi shugaban ƙasa ya faɗi zaɓe a Najeriya saboda ina jami'an tsaro, ko ina da INEC, hukumar zaɓe, ko yana da wasu mutane, gwamnoni da 'yan kwangila da sauransu. Kaga shekara ta 2015 wannan ya tabbata ba gaskiya ba ne, domin an sauke shugaban ƙasa kuma an ci gaba. Wasu sai su ce ai wannan ba Jonathan ba ne. A gara ma Jonathan, lokacin gwamnoninsa ba su yi laifin wannan gwamnonin ba. Duk arewan nan, ban ce da kai kudu ba saboda ba na son magana can. Wani gwamna ne zai tara hanya har ya hana mutane su zaɓi abin da suke so? Mutane sun kai bango, musamman matasa. Ka dubi rashin tsaron nan, ana ta kashe mutane. Sai ka ji an kashe mutum 100, ba ma a sa faɗa 'yan jarida, kuma kun gaji da ɗauka. Yau mutane sun zama kamar gafiyoyi ko kaji, a yanka su, a harbe su, a dake su, maciji ya sare su. Yau rai na ɗan adam a Najeriya ba a bakin komai yake ba, musamman ɗan arewa. In dai an ɗiba suna na ɗarurruka a cikin daji da damuna, an tafi an je an zube su, ba ɗaki ba komai, a gindin bishiya ake musu sasari su zauna. Mutanen da suke mutanen kirki, mutanen ƙauyuka da garuruwa, su ba ruwa suke ce a kawo musu ba, ba sai a kawo musu wuta ba, ba sai a kawo musu makarantu ko waɗansu abubuwa ko asibiti ba. Hanya ma ba su da ita, jakai ne da su. Wani ma da ƙafa yake tafiya. Amma kana kallo shugaba ana kashe su. Kai kawai kana nan kana hira da 'yan lele mutane. Kuma da yawa daga cikinsu duk tarkace ne su ma, duk 'ya'yan talakawan ne. Ba wai waɗansu mutane ne aka kawo su daga wata ƙasa, daga China ko Australia ba da ba mu san su ba. Yawancin mun san iyayensu, wanda suke da iyayen, san daga inda suke. Duk mun sani. Amma ka ga yadda suke, a maimakon su waiwaya baya, su duba iya halin da su suka fito, Allah ya kawo su wannan gurin, su ma su taimaka wa wasu su zo gun. Amma Allah ya cusa baƙin ciki a cikin zuciyarsu. Ba sa son maganar talaka. Abin da suke so kawai waɗanda suke za su haɗa kai a cuci al'umma. Amma alhamdulillahi, lokaci ne na dimokuraɗiyya. Ga dimokuraɗiyya ta zo. In Allah ya kai mu Januwari za a fito a zaɓen shugaban ƙasa. A nan nake kira ga 'yan Najeriya, ranar zaɓe su fito da buri da kece raini, domin an raina su, wannan mutanen sun raina ma al'umma. Su zo su rama, a samu mafita, a samu mutane masu tausayi, masu tsoron Allah, a samu mutane waɗanda za su zo a ma yi zancen ma talaka ma. Ba wanda zai je wata Villa ko Government House a ko'ina a arewa nan ya zo yana maka zancen wai talakawa, wai makarantarsu ko asibitinsu ko ruwansu ko waye. Duk da wannan zaɓen da aka fara, Saboda su gani suke fa kamar za su rubuta. Ta ina za su rubuta? Da wa'annan 'yan Obidients ɗin da 'yan Kwankwasiya suna gurin. Mun gaya musu dama in zaɓe ya zo, duk wani abin da za ka yi ka jingine shi. Ka tafi ka je ka tsaya ka jajirce. Wa'anda za ka jawo hankalinsu ka jawo hankalinsu. Wa'anda suke sun sa ganye, wanda ba na sa ran wani mutum zai sa ganye a kansa. Ka san haka ake ranar zaɓe. Wai mutum na sayarwa ne kamar tsohon keke. Saboda haka sai a zo a sa ganye a ka, abin da ake jira a zo a saya. Don ka sami irin wannan kai masa nasiha, in kana da wani abu ka bashi je ya zaɓa. Kuma an yi zaɓe kar mutum ce zai tafi ranar Asabar. In ka fito ɗin nan ka tabbatar da cewar Abuja ta faɗi zaɓe. Mutanen kirki sun ci. Ba ka bar wa'annan mutanen. Aka ce su ne za su zo su ci gaba shekara 4. To talaka dai ba wani ba. Allah kaɗai ya san inda zai tsinci kansa a wannan ƙasar. Wannan ma ba talakan ba yake da hali, wannan yake tudu. Sai ya zama flat, wani ma sai ya zama rami. Mutum ya koma bashi kenan. To duk wannan abubuwa ne waɗanda suke na dimokuraɗiyya. Muna fatan mutane za su yi nutsu, za su yi karatu. Kuma nan nake jawo hankalin musamman malamai. Muna ganin ana kai su jihohi, ana shigo da su Abuja, ana cinikinsu, ana biyan su kuɗi miliyoyi. Yanzu malami ɗaya sai a saye shi miliyan 1000, miliyan 600, miliyan ɗari kaza. Kana kallo a kasuwa.
Malamai.
Malamai. Kai baka gani ba, waye baya kallon social media? Saboda haka duk wa'annan abubuwa ne waɗanda suke sai an kula. Da yawa kuma 'yan kasuwa dama ba zancen su ake.
Amma wannan miliyan 600 ba.
'Yan kasuwa su ma sun shiga kasuwa. Su yanzu gani suke ba za a iya canja wannan gwamnatin ba. Sun tafi sun lime a ciki. Mutum yana ganin saboda haka kamar sun ci zaɓe za su ci gaba da wacaka. Ko magana ba a nan take ba. Da sauran mutane waɗanda suke ko ɓangaren sarakuna ko 'yan ma'aikatan gwamnati ko masu kaki ko masu waye, duk mutane ba sa duba darasi. Sai mutum kawai ya rinƙa kallon abin da yake yau. Kuma abin da yake permanent a duniya shine canji. Ba wani abu permanent ko menene shi sai canji. Yau wannan ne, gobe wani zai zo, ba za ka canja wannan ba. Saboda haka nake jawo hankalin talakawa da mutane mabukata a wannan ƙasar tamu, musamman a nan arewa da abubuwa suka cakuɗe mana, da su tsaya su zaɓi mutanen da za su iya yin aiki. Muna godiya ga malamai da sauran 'yan siyasa da sauran shugabanni waɗanda suke kai saƙon a zaɓi mutane a bisa ga cancanta. Mu tikitinmu ta cancanta ce. Kuma ko da ne takara shekarar da ta wuce ta zaɓe, shekara 2023, mun yi ta cigiyar waɗanda ma za su zo su kawo tsarinsu wanda yake daidai da namu ko a kudu ko a arewa. Alhamdulillahi, gashi mun haɗa ƙarfi da ƙarfe yanzu da ni da Peter Obi a matsayin tikiti ɗaya domin kawo gyara a Najeriya.
Amma an sanya sunan Sanata Abdulaziz Yari a matsayin daraktan yaƙin neman zaɓe na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasa mai ci kenan. Kuma wanda shi Abdulaziz Yari daga yankin ka da ka fito na arewa maso yamma yake.
Gani na yi mamaki ma da shi Abdulaziz ɗin ya karɓa, tunda ni a gurina mutumin kirki ne. A ce ya karɓi yanzu shi zai wuce, ba wai daga wani jiha yake ba, daga Zamfara fa. Ƙarewar rashin tsaro kenan. Kullum kwanan duniya ka buɗe rediyo ko talabijin ko social media sai ka ga mutum 70, 80, 90, 100 ko an kashe ko an kama ko an yi kaza. Kuma ni na ganin tarko ne a shi yayan nawa Bola Tinubu. Tarko ne.
Ya sawa?
Isa shi ya riba. Ai tarko ne ka je ka shiga ciki ku kashe kanku da kanku. Ku je ku yi kirari a Zamfara, Najeriya, a ce sai Bola.
A Zamfara.
A Zamfara, kai ma ka ce a Zamfara. A Zamfara fa. Can mutanen da ya kamata su zo su ce suna neman a canza musu. Ni yanzu Bahaushe wani lokaci na sa in yi kukan zuciya, kuka a zuciyata.
A ce mu ne muka zama abin da muka zama. In tuno lokacin da shugabanni na ƙwarai tun First Republic muke da mutane zarata, musamman daga wannan ɓangare na Najeriya. Mutane masu mutunci, masu daraja, wannan suka faɗa dole a saurara domin gaskiya suke faɗa. Amma yanzu mutane da yawa shikenan an zama mutane waɗanda suna magana sun san ƙarya suke yi. Duk mutumin da ya ɗauko wannan dakon ya san dakon ƙarya ne, ya san ba gaskiya yake faɗa ba. Gaskiya yake faɗa, to wannan shine ake cewa azzalumi na ƙarshe, wanda baya tausayin 'yan uwansa, baya ƙaunar 'yan uwansa. Su ne suke saurin cewa jifa ya wuce kansu, su suna ganin abin ba zai taɓa samun su ba. Saboda haka kowa ma ya je ya mutu, kowa ya je a kai shi daji, kowa ya je a dake shi. Kana ganin irin azabar da ake musu, maza da mata. Mace tana da goyo a tankaɗe ta, a buge ta, a taka ta, a kashe ta, da 'ya'yan, da ɗan, da 'yar. Wannan abin takaici ne, kuma takaicin shine yanzu yana faruwa a Najeriya. Najeriya da yanzu mu ne shugabanni na siyasa, mu ne hakki yake a kanmu. To shikenan mun kasa samun talakawan da za su taya mu. Su suna shan wahala, mu muna ɓacin rai, muna cikin rashin jin daɗi. Kuma ba abin da za ka iya. 'Yan uwanka ga sunan waɗanda za ku je ku haɗa kai da su da yawa. An je a kasuwa an taɓa wuyansu, an cinikinsu, an biya su. Daga ƙarshe sun fito suna ɗaukar wuƙa, suna daɓawa cikinsu ko kuma suna daɓawa cikin 'yan uwansu. Kuma daɗi suke ji saboda suna ganin wannan ɗaukaka ce, za su samu mulki ko za su samu kuɗi ko ma duk sun samu. Ni kullum addu'a da nake, Allah ka raba ni da wannan siyasa. Allah ka sa duk tsarin nan da muka ɗauko na alheri, na tausayi, Allah ka ci gaba da bi da mu ta kansa. Allah ka raba ni da in je in shiga tsarin da na san zalunci nake yi, amma kuma na kasa ganewa, ko kuma na gane na sani, amma wannan ta yi min daidai. Ba tunanin ya za ka gamu da Allah, ba tunanin menene zai zo gobe. Kuma shi wannan harkar tsaron ba tsohon gwamna ba, ba tsohon minista ba, ba tsohon four star janar a nan hanyar nan ta Keffi ya dawo daga gona an kashe shi. Bade full star, four star janar ne, an kashe shi a motarsa. Janar janar nawa aka kashe a bakin daga can? Janar janar nawa aka kashe a kan hanya? Saboda haka duk cikinmu muna cikin haɗari. Kuma shugabanni babu ruwansu. Abin da suka sani kawai su waye za su yi importing ɗin shinkafa a sami kashi mu raba da abokansu. Ba manoma in za a shigo da taki ko za a ba su tarakta ko za a ba su shanun gona ko za a ba su feshi na gona. A shigo da ita kurum, nawa ne percentage? Duk waɗannan abubuwa shine suka haɗu suka muƙurƙushe mu. Ake cikin ɓacin rai. Yaranmu ga su nan suna ta yawo da ƙoƙo. Ku 'yan Kano ku tuna sanda muke gwamnati, sai da muka hana wannan yaro ɗauki ƙoƙo a jihar Kano. Jihar a lokacin nan ga manya-manyan sarakuna irin Ado Bayero da manya-manyan masu kuɗi su Aliko ɗin nan da mu manya-manyan 'yan siyasa da sauransu. Inda imani ta ina za mu ƙyale yaran mu su yi bara? Amma suna nan sun sake ɗaukan ƙoƙo. Ka san mun yi doka, babu bara ko ta mara lafiya, mun masa tsari kana wanda ba za su iya koyo ba mun kai su local government. Wanda za su iya wani abu mun koya musu sana'a, mun ba su jari kyauta. Mun kai 'ya'yansu makaranta, an gyara asibitoci, an yi kaza, an ɗau layi. Abubuwa da suka zo da suka ruguje, kamar an mana baki, kamar an tsine mana a Kano. Saboda haka duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke za mu iya. Kawai mun ɗauki, mun yi kuskure ne. Mutane waɗanda suke ba su da tausayi sun shigo cikin tsarin. Mutane masu yunwar samu sun shigo sun rufe idonsu da halal da haram da dafi da waye duka suna ta ci. Talakawa suna yana suna shan wahala. Yanzu kuɗi tun da aka samu, tun da aka yi, na gani a takarda, gwamnatin Kano ta sami tiriliyan 1 da biliyan 110 a ɗan wannan lokacin, a shekara ɗaya.
Abin da gwamnatin Kano ta samu.
Tiriliyan. Gwamnatin Kano, na gani a cikin social media. Ko ba su ce ba haka ba ne, an ce ma buga aka yi, na ga tebul.
Amma to baka gamsu da tsarin da ake tafiyar da shi na Kano First ba da su waɗannan kuɗaɗe?
Ai su ne Kano First su da suke wannan. Me Kano First? Shiri me kawai, ana kowa yana yin shashanci, ana cutar da mutane. Mutane sun kasa samun nutsuwa. Kano First ai shine mu ga makarantu ko ina. A riƙa maganar ilimi, suna ta shiga makaranta, mata suna haihuwa kyauta, ana bin mata jari ana ba su. Yanzu miliyan da 50,000 muka da 150,000 ko 200 muka yi, aka rage, aka yi waye, duk sun tattara sun bari. Asibitocinmu ga su nan matsala, hanyoyi ga su nan. Yanzu tun da muka bar 5 kilomita mun ɗauko su gadan-gadan za mu bari, za mu gama. Muka bar gwamnati shekara ta 2015, har yanzu da gwamnati da ta zo ta Ganduje da wannan, yau sai ka ji an je an local government biyu an buɗe ba ɗaya. Abin da ke da Allah ya sa mun samu wata 6, wata 6 inda muka ɗauko ayyukan nan, da wata 6 nan mun gama dukkanin local government nan. Makarantun mu ga su, saboda mun hana bara, muka yi School for Islamic Studies a kowace local government, boarding. Kar ma yara ma su ce za su yi wani abu, boarding su zo a ci da su, a sha da su. Tun da muka tafi, waɗansu ma gabaki ɗaya sun kashe tsarin. Haka muka yi technical schools, wannan iri na kenan. Wanda muke ganin kai wannan makarantar, irin abin da kake shiga cikin zuciyarka da abin da ke shiga cikin kwakwalwarka, ka wuce ka ɗau ƙoƙo ko faskare za ka iya zuwa ka je ka ci da kanka. Gabaki ɗaya an zubar da wannan tsari. Duk wani abin da ka samu na ci gaba, irin su taki ɗin nan, su harkar noma da sauransu, duka an zubar da shi. Duk sai ƙarya. To amma babban abu dai shine mutane ai suna gani, mutane suna lissafi. An kai matsayin ko koya ake ciki, mutane mafita suke nema, ba ƙarya ba. Kuma mu a Kano, ai kan mage ne ya waye, ba ne yadda za ka zo ka yi wa mutum ƙarya ko ka yi wata yaudara kamar da ake waɗansu guri a ci zaɓe. Waɗansu guri, in fa ko ina ma yanzu, ko ina hankali ya riga ya shiga jiki, saboda wuya ta wuya. Tura ta kai bango a gurin a cikin Bahaushe. Mutum nawa ne yake ci abinci sau uku mai kyau? Mutum nawa ne yau ke da ruwan sha ko a Kano? Mutum nawa ne yake yayansa suna makaranta, za ka je ka gatar da ilimi mai kyau? Makarantun gasu nan duka sun lalace, kwanuka sun tashi, ginin ma ya ruguje. Duk wannan abubuwa ne suke na takaici, wanda dama ita siyasa in ka zo na fari sai in ce da kai wannan shine wani yana aiki a gidan rediyo kaza, ni na san mutumin kirki ne, ni ne garanta, ku zaɓe shi. Masoya sai tun da ya faɗa mu gwada. Amma kai shekara 4 ko ni ba zan je da kai wanda ya faɗa da ɗin ba zai sake zuwa ya gaya mutane ba, domin sai su yi mar dariya, sai mun fi ka saninsa. Duk abin da ya mana alkawari ya yi, ko kuma duk abin da ya mana alkawari bai ba. Saboda haka duk waɗanda suke yanzu da kaji ana cewa falle ɗayan nan, ai an faɗa da bakin mala'iku.
Falle ɗaya.
Falle ɗaya ce ko ina, duk inda kai ke ganin su wannan gwamnonin. Duk wanda yi wanda kuma yi wannan ya zo biyan, duk dai saura ɗayan ce dai za su tafi. By 29 May, in Allah ya yarda, mutanen kirki sun taking over government houses.
Ko kayi biyu ko kayi ɗaya, falle ɗaya za ka yi.
Falle saura ɗaya ce kawai.
To za mu je ɗan hutun takaitaccen lokaci kafin mu ji irin tanade-tanaden da jam'iyyar NDC ta yi wa al'ummar Najeriya.